Assalamu alaikum jama'a, barka da warhaka. Yau ma mun sake haɗuwa a sabon bidiyon mu, wanda yau za mu koya muku yadda za a kalla duk wanda ya buɗe DP ka za a gani. Ko mutane nawa ne, kamar yadda in kai status mutane suke buɗe haka gani, haka wannan ma in ka saka DP duk wanda ya buɗe za ka gani. Yanzu dai duk wanda yake so ya ga wannan, ku biyo mu cikin wannan bidiyon, sannan za mu nuna muku yadda za ka kalla wanda suke online a wayanka ko ba da GB WhatsApp ba, don yanzu iya GB WhatsApp ne za ga wanda suke online. In ba haka ba kuma sai dai ka dinga shiga chat ɗinka ɗaya bayan ɗaya kana dubawa ka dinga ganin wanda yake online. Amma na yanzu ta wannan hanyar za mu nuna muku duka wanda suke online a jere, kuma ba a GB WhatsApp ba, a normal WhatsApp ɗinka. Ku biyo mu mu shiga cikin wannan bidiyon. Daga farko dai za ka shiga wannan app ɗin, gashi nan WhatsApp Box, gashi nan dai app ɗin. Idan ka shiga, bayan ka shiga wannan app ɗin, zaka ga nan wannan nan gurin power features ɗin nan, wannan mai alamar spanner kenan. Idan ka shiga zai kawo ka nan. Da zarar ya kawo ka nan kuma za ka shiga, gashi nan a nan gurin tambarin ido, who viewed my profile. To da zarar ka shiga, kana shiga za ka kalla, gashi nan yanzu kun ga wanda suka buɗe profile ɗina. Duk wanda suka buɗe profile ɗina ga su nan, kun gan su. Sannan na biyu kuma, duk wanda kake so ka ga yana online WhatsApp ɗinka ba GB ba, za ka shiga nan who is online ɗin nan, gashi nan a nan. Idan ka shiga, kun ga yanzu ga su nan duka wanda suke online. Haka zai nuna maka mutum minti nawa ya akan online. Kun ga wannan ya yi minti 18, wannan awa 3, kowanne dai ga yadda ya yi nan daɗe wanda ya akan online, wani awa 2 da wani abu, wani menene, ga sunan dai duka kuna gani nan. Haka kai ma za ka kalla naka. Sannan kuma za ka iya tura blank message. Message ne wanda baya nuna time da miye. Idan ka tashi, misali kai haka, idan kai haka sai ka kun ga yanzu wannan message ɗin da wannan, wannan da wannan ba ɗaya suke ba, ko wannan da wannan ba ɗaya suke ba. To kun ga wannan blank message, wannan kuma normal. Yanzu dai duk sai ka je ka yi downloading wannan app ɗin tukunna, shi ne za ka samu damar yin wannan abubuwan da kake so. Wannan app ɗin kuma za mu ajiye muku link ɗinsa a description, sai ku ɗauka ku yi downloading, ku biyo link ɗin. Idan kuka bi link ɗin za ku yi downloading, zai kawo ka fiskar na haka. Idan ka shiga ka installing ka shiga, sannan sai ka shiga wannan power features ɗin, settings ɗin nan. To a nan ne za ka duk abubuwan da kake so ka yi.